Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa nan, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. To fa, asirin wasu ya tonu inda suke iskanci a social media, kiran su sabon social media da ya kirkiro a Najeriya wanda aka fi sani da TikTok. TikTok ya sa 'yan mata da yawa sun shiga, sun riga sun shagala da duniya, sun firgice a cikin wannan guri mai suna TikTok. Inda za ka ga yawancin matanmu Hausawa sun koma harkar TikTok, kuma abin da suke yi baya kyautatawa. Da tsakar dare za ka ga mace tana video call, ko kuma ka ga ta saki hotonta mai zafi da singlet ta rigar bacci. Shin menene mafita a wannan ƙasa ta Najeriya da za a ce ba za a hana TikTok ba, aka hana Twitter? Abu na farko da ya kamata a hana shine TikTok, saboda TikTok shine yake hargitsa 'yan matanmu domin su ga suna samun followers kamar hauka, su ga ana bibiyar su, su ma domin a ce su ma sun dawo na kaza. Shin a ina wannan mafita take? Shugabannin ƙasar Najeriya ne za su gyara, su fito da wannan matsala domin a gyara ƙasa baki ɗaya. Kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna kararrawa sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen.